واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 27 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1445, wanda ya daidai da 12 ko ga watan Oktoba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2023. Gashi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake dawowa da mu don ci gaba da karatun littafinsa mai girma. In ba ku manta ba, muna cikin tafsirin Suratul Hujurat, wadda bayani ya gabata cewa wannan surar madaniya ce, ma'ana an saukar da ita bayan hijira. Sannan wannan sura tana ɗauke da ayoyi guda 18. To mun yi 13 daga cikinsu ko? Mun yi ayoyi 13. Babban abin da wannan surar ke karantarwa shine karantar da ɗabi'u na musulunci, ɗabi'u kyawawa da kuma ladubba na musulunci. Shi yasa ko bancin Suratul Hujurat malamai suke kiranta da Suratul Akhlaq, sura mai karantar da ɗabi'u na musulunci. Hakan ga kuma ana kiranta Suratul Adabi, sura mai karantar da ladubba na musulunci. In kun tuno tun farkonta, wato ta buɗe ne da ladabi ga abin da ya shafi tsakaninmu da Ubangiji. Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ku waɗanda sun kai imani, kada ku shiga gaba ga Allah da manzonsa. Shiga gaban Allah da manzonsa shine aikata wani aiki ko wani iri ne da sunan ibada, wanda babu umarnin Allah, babu umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga aikin. To Allah ya hana mu. Kaga wannan ladabi ga abin da ya shafi tsakaninmu da Ubangijinmu. Sannan ladabi na biyu kuma wanda ya shafi tsakaninmu da shi annabinmu sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya ku waɗanda sun kai imani, kada ku ɗaga saututtukanku saman sautin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuna magana da kai da annabi, magana ka tafi ta annabi tashi sama, kada ku yi haka nan. Wala tajharu lahu bil qawli, kuma kada ku rinka bayyana mishi magana, kuna kira ne kamar da kuke kiran junanku. Ka jahar ba'dakum li ba'din, irin bayyana wa sashin ku ga sashi yadda kuke kiran sashi. To shi darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta wuce nan. In za ku kira shi, ku kira shi da girmamawa da mutuntawa, kamar yadda Allah Ubangijin sai ya yi mishi. Kaga wannan aya ta biyu ita kuma tana karantar da ladabi tsakaninmu da manzonmu sallallahu alaihi wasallam. Ladabi na gaba kuma ya ce, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in.
Ya ku waɗanda sun kai imani, kaga duk dai waɗannan ladubban su wane ne ake kira gare su? Mu'minnai. Sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya maimaita ya ayyuhal ladina amanu har sau biyar cikin wannan surat. To kaga wannan shine na uku. Shi kuma wannan aya tana karantar da ladabi na zamantakewa tsakaninmu da juna mu musulmi. Yace in ja'akum fasiqun binaba'in, in fasiki ya zo muku da wani labari na barna game da wani dan uwa ko wasu ƴan uwa, fatabayyanu, to ku je ku bincika. Kaga ba wai da an zo da mugun labari sai a hau kawai ba, a'a, a bincika sai in ta tabbata. Don me da Allah ya ce mu bincika? Ya ce an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimi. To dama ƙananan maganganu in sun ka yawaita, me suke sabubbantarwa? Fitina tsakanin mutane. Sadda duk ana sakin ƙananan maganganu barkatai, to ba sadda waɗannan jama'a za su zauna lafiya. To sai Allah ya kawo ladabi na gaba, ya ce to in har shaiɗan ya afkar da fitina tsakaninku, kuma ga abin da ya kamata ku yi. Ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. In ɓangare biyu na masu imani sun kai faɗa da juna, to ku da ba ku cikin faɗan ku ku yi sulhu. Kaga ashe sulhu ga masu waɗanda sun kai saɓani da juna, sauran ƴan uwan zaune shi sulhunta su, wannan haƙƙi ne na musulunci. Ina fatar kun fahimta. Yace kada ku manta, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Abin sani kawai mu'minai ƴan uwan juna ne, don haka in shedan ya saɓarna tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa ko tsakanin ƴan uwa da ƴan uwa, to ku da ba ku cikin ɓarnar, ku yi ƙoƙari ku sulhunta tsakanin ƴan uwanku. Ƴan an ka zo sulhun nan a ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, wattaqullaha la'allakum turhamuna. Sai ladabi na gaba ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin. Ya ku waɗanda sun kai imani, duk dai ana dai tarbiyyantar da mu'minnai. Kaga ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu, wannan ita ce ta huɗu ko? Ita ce ya ayyuhal ladina amanu ta huɗu. To sai Allah ya ce la yaskar qaumun min qaumin, kada wasu mutane waɗanda ke ganin Allah ya yi musu ni'ima, ko wace irin ni'ima ce, ni'imar duniya ce ko ta addini, to kada su rinka yin izgili ga wasu waɗanda suka ganin ba a yi musu irin wannan ni'imar ba. Don me Allah ya ce yana yiwa waɗannan da kuke renawa kuka yi musu izgili kuna ganin Allah bai musu ni'ima ba, Allah ya fi son su bisa gare ku, sun fi alkhairi wurin Allah bisa gare waɗanda an kawa ni'ima. Hakan ga su ma mata waɗanda an kawa ni'ima, kada su rinƙa yin izgili ga matan da ba a wa irin wannan ni'ima tasu ba. Don me su ma Allah ya ce yana yiwa matan nan da ake gani ba a yi musu ni'ima nan duniya ba, sun fi alkhairi wurin Allah bisa ga waɗanda an kawa. Ina fatar kun fahimta. To kaga da muna bai waɗannan ladubba, ai ina ganin da sharri yayi mana sauƙi. Amma rashin biya waɗannan ladubba shi yasa ga sharrurruka na sun dabaibaici al'ummar musulmi, illa man asamahu Allah. To bayan rashin izgili kuma ya ce wala talmizu anfusakum, kuma kada ku aibanta kawunanku. Duk abin da a aibi kada ka yi shi ga ɗan uwanka. Kaga wannan kuma sai Allah ya maida mu'minnai kamar mutum guda. Duk abin da ya shafi wani ya shafi wani. Don haka sai ya ce kada ku aibanta kawunan ku. Mutum na aibanta kansa. Allah ya yi wannan maganar ne don ya jawo hankalin bayansa masu imani cewa ɗan uwanka musulmi fa kamar kai ne. Don haka duk abin da ya same shi na alkhairi kamar ya same ka, duk abin da ya same shi na sharri kuma kamar ya same ka. Sai ya ce wala talmizu anfusakum, kada ku rinka aibanta kawunan ku. Kenan kada sashin ku ya aibanta sashi. Wala tanabazu bil alqabi, hakan ga kuma kada ku rinka jifar juna da laqabba, miyagun sunaye, miyagun laqabba waɗanda wanda zaka wa laqabin baya so. Ina fatar kun fahimta, ba su da kyawu. Sai Allah ya ce bi'sal ismul fusuqu ba'dal iman wa man lam yatub fa ulaika humuz. Kaga waɗannan duk dai tarbiyya ce ake wa mutane. Sai ya ayyuhal ladina amanu ta biyar, ya ce ya ku waɗanda sun kai imani, ijtanibu kathiran min adh-dhanni, ku nisanci da yawan zato. Shi kan zato mun bata lokaci mai yawa game da shi ai ko.
Kusan karatu biyu an kawa zato. Eh? Zato. Duk abin da ya shafi zato gwargwado ai mun bayyana. Allah ya ce ku nisanci da yawan zato. Don me da an kace masu imani su nisanci da yawan zato? Yace domin sashen zato zunubi ne, laifi ne. Kenan ashe daga cikin zato akwai wanda an laifi. Nace muku zaton da an laifi, zaton da an kawa musulmin kirki kuma babu wani abu da ke sabubbantar da ba wata ƙarina da za a laɓawa gare ta a yi wannan zaton. Iyaka dai zalunci kawai. To irin wannan zato shine laifi. Amma in mutum an sanar mishi da shari, dama mutum ne mai saɓon Allah, mai bayyanar da saɓon Allah. To don yayi wani abu an kai mai zato ga saɓon Allah nan da yake yi bayyane, wannan ba a yi laifi ba. Hakan ga mutumin da ya buɗe ƙofa ta a zarge shi, an ka zarge shi, shi ma ba a yi laifi ba. Zaton da yake laifi, ka zaci mutumin kirki ga abin da bai san hawa ba, bai san sauka ba. Ko tunanin abi wannan mugun abu baya yi shi wanda zaka tuhumar cikin zuciyarsa, sai ka zo ka tuhumce shi da abin. Kaga wannan zalunci ne. To irin wannan zato shine laifi. To sai Allah ya ce ku nisanci da yawan zato, domin sashen zato zunubi ne. Ya ce wala tajassasu, kuma kada ku yi leƙen asirin juna. At-tajassus shine leƙen asiri, a gano wani mutum ana tuhumar yana wani abu ɓoye, a yi ƙoƙarin a gano wace ɓanna ce yake yi ɓoye. Wannan Allah bai aza maka wannan ba. In kuma kai yi kun zama ɗai da shi, da kai da shi mai ɓarnar, don kai ma binciken da kai hakan gano ashe ɓarna kaza yake yi da ɓoye, kai ma ka saba ma Allah. Ina fatar kun fahimta. To sai Allah ya ci gaba da cewa wallahi ga tabba adukum ba'ada, haka sashin ku kada ya rinka gibar sashi, banda gibar juna. Giba kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara, ka ambaci dan uwanka da abin da baya so. In suna ne, in laƙabi ne, in wani aiki ne, in wata siffa ce ta jikinsa ko ta halittarsa ko ta halayensa. Ka san in ka ambace shi baya jin daɗin abin nan, bai son a kira shi haka nan ko a ambata mai wannan abin. Kuma alhali tabbas yana da abin nan da zaka ambatarsa da shi. To annabi ya ce shine giba. Amma in ka ambace shi da wani mugun abu wanda bai san hawa bai san sauka bai da shi, wannan ba giba ba ne, wannan ƙirin ƙarya ce ka yi mishi, inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatar kun fahimta. To sai Allah ya misalta giba da kamar a sa ka ɗebo naman jikin ɗan uwanka bayan ya mutu ka ci. Sai ya ce yanzu ɗayan ku yana son a sa hicin naman ɗan uwansa bayan ya mutu? Kaga ba mai so ko? To kamar yadda kun ka kyamaci cin naman ɗan uwanku bayan ya mutu, ku kyamaci cin naman sa lokacin da yake da rai. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwatanta gibar musulmi kamar ka ɗebi naman sa ka ci. To Allah ya tsare mu. To haka dai. To sai ta shekaran jiya ita kuma bayan an gama kiran masu imani, ayoyi 5 Allah ya kira ya ayyuhal ladina amanu, da sai an kai kira na gaba ɗaya. Shi kuma ga wani laifi wanda mutane gaba ɗai sun durmuya ciki, kuma babu wanda ya tsira sai dai wanda Allah ya tsare, shine alfahari. Alfahari da wani abu da Allah ya baka, wata ni'ima da Allah ya ma. Ina fatar kun fahimta. To sai Allah ya kira mutane gaba ɗaya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha. Ya ku mutane, ku tuna cewa fa mu mun ka halicce ku daga namiji guda da kuma mace guda. Kenan duk mutanen duniya kamar Allah yana shelanta musu cewa fa ƴaƴan mutum guda ne, ƴaƴan Annabi Adamu ne da Hawwa. To yanzu mutanen da uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sai guda ya zo ya ce mu guda kuma na fi ka asali. Ina ya samu asalin? Don haka ba wanda ya fi wani wurin Allah illa wanda ya fi wani tsoron Allah. Sai ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Ko kuma na halicce ku daga namiji da mace, annabi Adam kenan da Hawwa'u. Mun ka sanya ku al'umma daban-daban, mun ka sanya ku ƙabila daban-daban. Wa alaikumus salam. Don me? Saboda ku san juna kawai. A san wane dan wane ne, jikan wane, dan ƙabila kaza.
Wane shi ko dan wane ne, jikan wani dan kabila kaza. Shi ne kawai hikimar Allah ta sanyo mu al'umma daban-daban, kabila daban. Amma ba ya rarraba mu al'umma daban-daban, kabila daban-daban don mu yi alfahari ba. In ce kabila ta tafi kabilar suwa ne, ba wata kabila tafi. Duk kabilancin nan an ka sami kuma nan ake barin sa. Akwai amfanin da kabila kaza ta yi ma gobe kiyama? Babu. Don hakan ga ba Allah ya sanyo mu ƙabilu daban-daban don mu yi alfahari ni ƙabila ta tafi ta suwana ba, ko Allah ya sanyo mu al'ummomi daban-daban don mu yi alfahari ni al'ummar da nake ciki tafi al'ummar suwana ba, ko alama. Duk wani abu na duniya ba da shi ake samun fifiko wurin Allah ba. Da me ake samun fifiko wurin Allah? Da takawa, tsoron Allah. Sai ya ce inna akramakum indallahi atqakum, mafi girman ku wurin Allah shine mafi tsoron Allah ku. Don haka duk mai son ya samu girma da daraja da matsayi wurin Allah, to ya tashi tsaye kaumu ne tsoraci Ubangiji. Shi kuma tsoron Ubangiji malamai sun ce ana yin sa da abubuwa guda biyu: biya umarnin da Allah ya bayar da nisantar abubuwan da Allah ya hana. Da ka bi umarnin Allah gwargwadon samun ikon kan nisanci abin da shikenan ka zama muttaki. Allah don rahama ka sanya mu cikin muttaquna. To haka dai surar ta ci gaba ko? A gani kaga waɗannan duka menene Allah ke yi muna? Ladubba ne, halaye ne masu kyawu, halaye nagari da kuma ladubba na musulunci ake karantar da mu. To muna roƙon Allah ya ba mu ikon ladubbantuwa da waɗannan ladubba. To sai ci gaba, tabaraka wa ta'ala ya ce qalatil a'rabu amanna.
قالت الأعراب آمنا.
Na'am.
قل لم تؤمنوا ولكن قولوا في قلوبكم.
Na'am.
وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا.
Na'am.
إن الله غفور رحيم.
To sai wasu tabaraka wa ta'ala ya ce qalatil a'rabu, larabawan ƙauye, al'arab, kalma a'rab jam'i ne na kalmar a'rabiyun. Wane ne a'rabiyun? Badawiyun. Wane ne badawiyun? Sakinul badiya, mutanen ƙauye, ba ƙauye. Eh? Kaga dan mutanen karkara, ta bakin Malam Ja'far, Allah ya gafarta mishi, ya ce mutanen karkara. To shine al-a'rabiyu jam'i ne na mufrad. Al-a'rabu jam'i ne na kalma a'rabiyu. Ina fatar kun fahimta. A'rabiyu kuma shine mutumin karkara, mutumin ƙauye, ba ƙauye. Ina fatar kun fahimta. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qalatil a'rabu amanna, mutanen ƙauye sun zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ka kama bugun gaba, suna cewa mun yi imani ya manzon Allah, mu mu'minnai ne, mun yi imani. Qul, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama ka ce musu lam tu'minu, a'a ba ku yi imani ba, walakin sai dai qulu aslamna, ku ce kun miƙa waya, ku ce mun miƙa waya. Kaga wannan na nuna ashe kenan akwai bambanci tsakanin imani da musulunci, akwai bambanci tsakanin musulmi da mumini dangane da wannan ayar. Wallan ma yadkhulul imanu fi qulubikum, ai imani bai ma shiga cikin zukatanku ba. Lamma tana da ma'anar lam, sai dai bambancin su malamai sun kace lamma ana amfani da ita ne littawaqqu'i, yiwuwar abkuwa abin. A'a, in an ka kawo lam, da ya ce wa lam yadkhulul iman, imani bai shiga ba, kun ba a tsammanin shigarsa, shine abin da lam ke fa'idantarwa. Amma lamma tana fa'idantar da cewa abin bai faru ba yanzu, amma kuma in a very near future zai faru, ana fatar abkuwa, shi yasa ake kiranta harfu tawaqqu'i.
Ta fatar abkuwa abu. Sai Allah ce wallan ma yadkhulul imanu fi qulubi, imani bai wa da shiga cikin zukatanku ba, amma dai ana fatar zuwa gaba zai shiga. Sai Allah ya ce wa in tudi'ullaha wa rasulahu, in kun yi da'a ga Allah da manzonsa sallallahu alaihi wa sallama, la yalitkum min amalikum shay'an, Allah ba zai rige muku komai daga ladan ayyukanku ba. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne mai yawan jin ƙai. To kun ji wannan ayar ita kuma ko? Malamai sun kace sababiyar saukowa da wannan ayar, wasu mutanen ƙauye, wasu larabawan ƙauye 'yan ƙabilar Banu Asad, fari ya sami garinsu ko fari ya samu garinsu wata shekara. To saboda farin da ya taɓa su an yi ‘yan Buhari. Kaga ashe ‘yan Buhari ba sai Najeriya ba, ko ina ana yanta. Eh? Don kusan ba Buhari ke kawo yunwa ba. Na sha maimaitawa. Ya Tinubu? Ai na faɗa muku shekaran jiya, Tinubu shi ci gaba ɗaya ne daga inda Buhari ya tsaya. Duk waɗannan sharurrukan zamanin Buhari an ka shibka su. Ina fatar kun fahimta. To, shi ne na faɗa muku ni ce wanda muka yi ‘yan Buhari ba muna nufin Buhari shi ya kawo yunwa ba, ba mai kawo yunwa ba, Buhari bai iya kawo yunwa. Amma me yasa ake jingina ta gare shi? Saboda ta faru zamanin mulkin sa. Yanzu Allah ba ku ji cikin rediyo da talabijin da kafofin watsa labarai shugabanni suna alfahari da ci gaban da an ka samu zamanin su ba? Sai ka je basarake ko ciyaman na lorgayen ko gwamna yana cewa zamani na an kai titi wuri kaza, zamani na an kai bohol wuri kaza, zamani na an kai firamare gari kaza baya da firamare school, zamani na an kai. Ba ci gaba ba ne? To in suna jingina ci gaba da kuɗi, shi shugaban da yayi wannan alfaharin da kuɗi ne aka gina titin ko firamaren kuɗi, amma dai abin bugun gaba gare shi zamanin sa an kai. To ashe in suna bugun gaban da ci gaban da an ka samu zamanin su, ashe kuma in an ka samu koma baya kuma dole a jingina ta a ce zamani ne an ka samu an kai yunwa. To kun dalilin mu ɗaya jingina ta zamanin Buhari an kai yunwa, har abada kun ba mu barin cewa haka nan. An yi yunwa zamanin Buhari ko ba a yi ba? An yi yunwa zamanin Buhari. Don haka sai mu ce mata yan Buhari, ba wai yunwar da Buhari ya kawo ba, a'a yunwa wadda an kai zamanin mulkin Buhari. Kuma shi haka Allah ya jarabce shi, farin jini gare shi amma baya da arziki. Tun hawa ne na farko 84, kaga an yi yunwa ko ba a yi? Lokacin nan na musulmai Allah sun kasancin garin kwaki. Eh? Yadda ana dibin abu ya sauƙi sai abin ya ida lalacewa. To Allah ka shiryar da mu, Allah ka gyara mu na ƙasar mu. Wannan bala'i Allah ka tahiyar da su yadda Buhari ya tahi. Ka dawo da tattalin arzikin Najeriya da zaman lafiyar Najeriya. To shine waɗannan larabawan ƙauye 'yan ƙabilar Banu Asad an yi fari zamaninsu. To shine saboda bugun da farin yayi musu, suna fama da ƙarancin abinci, sai sun kace bari su ta inda Madina wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a taimaka musu. To sai sun ka yi wani abu kuma na ƙauyanci, sai sun ka kwasu ƙwansu da ƙwarƙwatarsu da mata da ƴaƴa, wanda ya zo neman taimako kuma kwasu kowa a zo da shi. Ku zo abin da akwai a baku hukuma. Sai sun hakwasu mutanensu duka, duk zuri'a sun hakwasu da ƴaƴansu da mata. Sun ka zo da su Madina, sun ka zo Madina ma matsala, sun kama kashi bisa titi. Kamar yadda malaman tafsiri ke cewa. Sun ka sababbi ya zo wadda sun kai kuma abinci ya ƙara tsada nan Madina. Eh? Ka gani? To shine da sun ka zo, me sun ka zo neman taimako sun ka zo yi, in akwai dukiyar zakka ko dukiyar sadaka don Allah a taimaka musu ga halin da suke ciki. To shine da sun ka zo sai sun ka fara bugun gaba, sun musulunta, sun karɓi kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Ko? Amma ba su aikin komi na musulunci ba. To da sun ka sun ka ce manzon Allah ai mu mu'minnai ne. To shine sai Allah tabaraka wa ta'ala ya musu gyara. Yace qalatil a'rabu amanna, larabawan ƙauye sun ce mun yi imani, ma'ana mu mu'minnai ne. Qul, ka ce musu ya kai annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ce musu lam tu'minu, a ba ku yi imani ba kam.
Ku ba mu'minai ba ne, walakin sai dai qulu, ku ce aslamna, mun miƙa waya. Kaga nan sai malamai sun ce wannan ayat tana nuna ashe akwai bambanci tsakanin imani da musulunci. Akwai bambanci tsakanin mumini da musulmi. Duk mumini musulmi ne, amma ba dukkan musulmi an mumini ba. Muna tare? Duk inda kaga imani akwai musulunci. Musulunci ake fari sannan ayi imani, amma ba duk musulmi ke zama mumini ba kuma zama mai imani ba. Ina fatar kun fahimta. Sai sun ka ce to tunda nan Allah ya raba su, ya ce walakin qulu aslamna, a ku ba mu'minai ba ne, kada ku ce makan kun mu'min, ku dai ce mun miƙa waya. Sun ka ce ashe akwai ayat tana nuna mana akwai bambanci tsakanin imani da musulunci. To me bambancin su? Musulunci shine sallamawa. Da yake musulunci yana da ma'anoni guda biyu, yana da ma'ana ta luga, yana da ma'ana ta shari'a. Ga lugar larabci an ka ce al-islam shine miƙa waya kawai, miƙa waya shine al-islam. Ina fatar kun fahimta. Amma ga shari'a in an ka ce al-islam shine miƙa waya ga biyar dokokin Allah. Ka miƙa waya ga Ubangiji duk inda kamar ka miƙa waya, kamar dabba ta miƙa waya an sa mata igiya a ja duk inda an kaso. To miƙa waya ga biyar dokokin Allah, ba za ka yi komi ba sai abin da Allah ya ce, duk abin da Allah ya hana za ka nisance shi. To shine musulunci ga shari'a. Ina fatar kun fahimta. Shi kuma imani, don haka da mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi, in shi ne sarkin kafiran duniya, da ya faɗi wannan kalma ya zan me? Ya zan musulmi. Amma za mu kira shi mumini? Sai dai in mumini na literal meaning shi ma, don kamar yadda musulunci yake da ma'anoni biyu, haka shi ma imani yake da ma'anoni biyu, ma'ana ta luga da ma'ana ta istilai ta shari'a. Ina fatar kun fahimta. Shi kuma imani lugatan, abin da an ma'anar imani shine gaskantawa. Gaskata, da zaran ka gaskanta abu to shikenan ka yi imani da shi lugatan. Amma istilahan in an ka ce imani shine gaskantawa tare da samun natsuwa da kuma yin aiki da abin nan da ka gaskanta. Don kaga da zaran mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ya zan musulmi, amma ba zai zan mumini ba sai ya tabbatar da la ilaha. Kaga yayin da baki ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, muna iya ganin abin da aka ƙunshi cikin zuciya tai da gaskiya faɗi ko akan ƙarya ya faɗi ko akan yaudara, yana da wata manufa. Kaga mu babu ruwan mu, ko da akan ƙarya ya faɗi mu ba mu san wannan tsakani ne da Ubangiji. Mu dai da mun ji ya faɗi kalmar shahada dole mu yi mai hukuncin musulmi ne. Ina fatar kun fahimta. Amma mumini shine wanda bayan ya faɗi kalmar shahada da baki, to abin nan da ya faɗi la ilaha illa Muhammadu Rasulullah ya tabbatar da shi har cikin ƙoƙon zuciyarsa, bai da wani shakku game da la ilaha illa Muhammadu Rasulullah cikin zuciyarsa, sannan kuma gaɓuɓuwansa su aikata la ilaha illallah, to wannan shine mumini. Ina fatar kun fahimta. Don haka shi musulunci ga mai ma'ana ta shari'a cewa miƙa waya ga Allah, da zaran ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ka zama musulmi. Amma ba za ka zama mumini ba kuma sai ka tabbatar da la ilaha illallah nan cikin zuciyarka, baka da ƙwara azarra na shakku game da ita, sannan kuma gaɓuɓuwanka sun aikata la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kaga ashe kenan imani ba zai tabbata ba sai an tabbatar da abu uku: faɗi da baki, ƙudurcewa da zuciya, sannan da aikatawa da gaɓuɓuwa. To in ka haɗa waɗannan to ka zama mumini. To su yanzu sun ka zo sun ka musulunta, sai sun ka yi tumamaye, sai sun ka ce ai su muminai ne. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya musu gyara. Ina fatan dai muna tare. Madalla. Malamai sun ka ce abin da ke ƙara nuna mana cewa da musulunci da imani daban-daban suke, duk da yake malaman tafsiri kuma akwai wata ibara da suke amfani da ita game da musulunci da imani. Sun ka ce idhajtama'a iftaraqa wa idha iftaraqa ijtama'a. Da kalmar al-islam da kalmar al-iman Idza ijtama'a, in sun ka haɗu sun ka zo wuri guda, cikin aya guda Allah ya ambaci musulunci ya ambaci imani. To in sun ka haɗu wuri guda iftaraqa, to sun rabu da juna, ma'ana ma'anarsu daban-daban ce. Kamar nan kaga an yi maganar imani, an yi maganar musulunci. Kaga ijtama'a fi hadhihi al-aya. Muna tare? Allah ya ce qalat al-arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Kaga cikin aya guda wuri guda Allah ya kawo kalmomin biyu, da kalmar imani da kalmar musulunci. Sai malaman tafsiri sun kace to idhajtama'a, sadda duk waɗannan kalmomin da kalmar musulunci da kalmar imani sadda duk sun ka haɗu, to iftaraqa, ma'anarsu daban-daban. Wa idhaftaraqa, amma in sun ka rabu, ga aya kalmar islam ɗaya an ka kawo ba a yi magana imani ba, to wannan ijtama'a, to ma'anarsu guda. Kana iya fassarawa musulunci, kana iya fassarawa imani. Ina fatar kun fahimta. Ko kuma ga aya guda imani ɗaya an ka yi magana, waɗanda sun ka yi imani, to wannan kana iya fassara imanin nan musulunci. Muna tare? Sadda duk sun ka zo tare waɗannan kalmomin guda biyu, da kalmar musulunci da na imani, in sun ka zo tare to ma'anarsu daban-daban ce. Amma in sun ka zo daban-daban, Allah ya ambaci musulunci ɗai, to in ka fassara musuluncin nan da imani yayi daidai. Ko Allah ya ambaci imani ɗai, in ka fassara imanin nan da musulunci yayi daidai. Shine ma'ana idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Muna tare? Kaga ashe kenan literally kowace tana isar ma wata in sun ka zo daban-daban, amma in sun ka zo haɗori guda, to kowace sai ta tsaya matsayinta. Musulunci mai ma'anan miƙa waya ga Allah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Imani shi kuma sai ka faɗi da baki, zuciyarka ta tabbatar, gaɓuɓunka sun aikata, sannan haka zama mai imani. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. In kun ka diba hadisin nan da ya fi shahara da hadisin Jibrilu, hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim sun ka fitar, hadisi sahihi wanda Sayyidina Umar ya ruwaito. Yace wata rana muna zanne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutum ya zo wurin manzon Allah. Ittala alaina rajulun shadidu bayadi thiyabi shadidu sawadir ra's, la yura alaihi atharu safari, ba a ganin alamar tafiya, ba da wata alama ta tafiya a ce wannan matafiyi ne. Menene alamomi na tafiya? A gane ka da kura ko kayan zufa haka dai, ko alamar gajiya. La yura alaihi atharu sabab, ba a ganin alama ta tafiya tare da shi. Wallahi ya'rifu minna adu, kuma cikin mu da annan majalisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya san shi. Gashi bako amma kuma bai da alamar tafiya, amma kuma ba mu san shi ba. Hatta jalasa ila annabi sallallahu alaihi, har ya zauna inda annabi. Kaga majalisar annabi akwai hurriya lokacin, sannan babu ƴan kundun bala masu sawo bam su to su tasai cikin mutane. Kaga yanzu tunda ana irin wannan, kaga babu aminci in ba kwaito ya tsaya dan nesa. Kada ka taho kana ba ko ka ƙetaro ka ce sai ka iso inda malla. In kai haka ne yanzu ɗan hizba na cakuɓa ka ayi waje da kai, in bam na ya tashi da kuku duka. Allah ya kiyaye. Yace har ya zo inda annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna, fa asnada rukubatayhi ila rukuba, ya jingina guyoyi ne ga na annabi. Annabi yana zaune, shi ma ya zaune, ya haɗa guyoyi ne da na manzon Allah. Ka san iyakar kusanci annan ko? Eh? Wa wada'a kaffaihi ala fakhidhi, ya aza hannayensa akan cinai, yayi zama irin na mai tahiya. Qala ya Muhammad akhbirni anil islam. Sai ya ce ya Muhammad, ba ni labari game da musulunci, me musulunci? An ka faɗa mai, ya ce gaskiya ne. Fa akhbirni anil imani, to ba ni labari game da imani, shi ko menene? Shi ma an ka faɗa mai, ya ce gaskiya ne. Qala fa akhbirni anil ihsani, ba ni labari game da ihsani, shi ma an ka faɗa mai. Kaga nan ma kaga ya bambanta tsakanin musulunci da imani. Ina fatar kun fahimta. Mi manzon Allah ya ce mai an musulunci da ya ce a bashi labari game da musulunci? Ya ce al-islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimas sala wa tutiz zakata, ko wa tasuma Ramadan wa tahujjal baita. Kaga waɗannan abubuwa guda biyar su ya kawo mai su an musulunci.
To shi ko imani fa, ya ce imani an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Kaga ashe imani waɗannan abubuwan duk da an ce kai, ma'ana ka kudurta su cikin zuciyarka, faɗi da baki kawai baya isa. To shine sai Allah tabaraka wa ta'ala ce a'a, ba ku yi imani ba, ku dai ce kun musulunta, kun miƙa waya. Wasu ma suna ganin cewa wannan miƙa waya, wannan musuluncin musulunci ne na luga, ba ma musulunci ne na shari'a ba. Me musulunci na luga? Musulunci lugatan yana ma'anar miƙa waya kawai. Ga shari'a yake zama miƙa waya ga Allah tabaraka wa ta'ala. To kamar Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala cikin sahihinsa ga kitabut tafsir da ya zo tafsirin wannan ayar, sai ya ce waɗannan mutane munafukai ne. Waɗannan ƙauyawan da sun ka zo wurin manzo Allah, wanda Allah ke magana nan, ya ce qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wallam ma yadkhulul imanu fi qulubi, imani bai ma shiga cikin zukatanku ba. Sai ya ce munafukai ne. Don haka tunda munafukai ne kuma an ce su ce musulunci, to kenan wani irin musulunci? Sai Imam Bukhari ya ce musulunci mai ma'anar luga, mun miƙa waya. Kenan sun miƙa waya kawai saboda gudun kada a yaƙe su, kada a kama su zan sojojin, su zan fursunonin yaƙi, sannan kuma su nuna sun miƙa waya kuma don taimakon gada sun ka zo nema su samu. Amma ba ma musulunci na ƙwarai ba, musulunci ne na baki kawai, can cikin zuciyarsu ba su ma yarda da Allah ba. Haka Imam Bukhari ya fassara. Amma wasu malamai sun ce a waɗannan mutane, kamar in kun diba Ibn Kathirin ya kawo magana Imam Bukhari kuma ya mata raddi, ya ce ko alama waɗannan mutane ba munafukai ba ne, musulmi ne, an karɓi musuluncin, musuluncin su na ƙwarai ne, iyaka dai sauri sun kai tun kafin su aikata aiki mai mai da su mu'minnai, sai sun hakira kansu mu'minnai. To shi a gyaran da Allah ya musu. Yace domin in makareta na ai ba da irin wannan lafazi ya kamata a musu raddi ba, kai tsaye za a faɗi a ce ƙarya kuke yi. Nun ka ce su masu ya ce ƙarya kuka yi, ku kafiran Allah ne ba ku ko ku munafukai ne. To kaga Allah bai yi haka nan ba, yace ɗaya a'a ku ce ku musulmi ne. Wannan shi ya nuna, Ibn Kathir ya ce wannan shi ya nuna musulmi ne, sai dai kuma tunda ba su aikata ayyukan musulunci ba, ayyukan imani ba, za a kira su mu'minai ba. Muna tare? Sai Allah ya ce walakin qulu aslamna, sai dai ku ce mun musulunta. Wallan ma yadkhulul imani fi qulubikum, imani bai wada shiga ba cikin zukatanku. Sai malamai sun ka ce to wannan kuma shine dalili na biyu na cewa waɗannan mutanen ba munafukai ba ne, saboda amfani da kalmar lamma da Allah yayi. Na faɗa muku lamma tana da ma'anar lam. Da Allah ya so sai ya ce wallam yadkhulul imani fi imani bai shiga cikin zukatanku ba. To amma amfani da kalmar lamma wadda malaman luga ke cewa ana amfani da lamma ne littawaqqu'i, domin neman faruwa abu, a tsammanin faruwa abu in a very near future. Don abin da kaga Allah ya kawo lamma to bai faru ba, tana da ma'anar lam ta korewa, bai faru ba amma kuma ana fata faruwarsa. Muna tare? To kaga inda munafukai ne waɗanda ba a fata abin gansu, kaga Allah bai kawo lamma, sai ya ce ɗaya wallam yadkhulul iman fi qulubikum, da dai sauran hujjojin da malamai sun hakawo. Sai Allah ya ce wa in tudi'ullaha wa rasulahu, don haka in kun yi da'a ga Allah da manzonsa, kun ka bi dokokin Allah, kun ka tsaya musuluncin nan, kun ka gyara shi, kun ka hada shi da al'amalus salihat, to la yalitkum min a'malikum shay'an, Allah ba zai rige muku komai daga ayyukanku na alkhairi ba. Sai ce inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Me ma'anar inna Allah ghafurur rahimun? Kenan Allah ya san bayansa masu imani za su saba mishi. Kullum kan ji gafara, ga me ake gafara? Ga sabo. In mutum ya ba daidai ba sai ya roki gafara Allah, Allah ya gafarta mishi. Ashe kenan ba wai alamar zama mumini ya zan baka sabo ko guda ba. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce laula annakum tudhnibuna la dhahaba Allahu bikum wala jaa biqaumin yudhnibuna fayastaghfiruna fayaghfiru Allahu lahum. Da a ce ba ku yin zunubi, in ji annabi, da Allah ya tafiyar da ku, sai ya zo da wasu mutane masu yin zunubi su roƙi gafara, Allah ya gafarta musu. Kaga ashe kenan dangane da wannan hadisi, rashin yin laifin ma laifi ne.
Kun fahimta? Mutane ga munan bayan Allah ba da hadisai muke ba, amma Allah Tabaraka wa ta'ala da sunayensa da siffofinsa duka ba hadisai ba ne, tun da ɗaya akwai su. To daga cikin sunayen Allah akwai Algafuru, ko babu? Me ma'ana Algafuru? Mai gafara. Allah ya kira kansa Algafuru, ya kira kansa At-Tawwab, mai karɓar tuba. Dan me da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira kansa Al-Gafuru, At-Tawwab, Ar-Rahim da masu kama da su, mai jin ƙai? Saboda ya san yana da wasu bayi kuma nashi waɗanda za su ɗan sakin layi nan da can. Ina fatar kun fahimta. To sakin layin da suka yi, amma kuma nashi ne, amma za su ɗan saki layi, su yi tuntuɓe nan, su yi talalaɓiya nan, ma'ana su saba ma shari'a ko? To in sun ka nemi gafara, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu. Don haka mu mutane da ayyukan mu ne hadisai, amma Allah Tabaraka wa ta'ala da sunayen da siffofinsa ai ba hadisai ba ne. Tun da ɗaya Allah ya kira kansa Al-Gafuru, ma'ana Al-Gafuru kuma mai gafara, ya kira kansa At-Tawwab, mai karɓar tuba. Don haka ashe kenan Allah ya san akwai bayansa na ƙware waɗanda za su yi laifi su roƙi gafara, Allah ya gafarta musu, su tuba, Allah ya karɓi tubarsu. To yanzu tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadi gafara da tuba, ya kira kansa mai gafara mai, sai mun ka zauna kowa ya koma irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, baya saɓon Allah ko makaruhi ba ka yi. Mun yi da'a ga Allah ko mu ko mu wa Allah tawaye? Mu wa Allah tawaye. Tunda to gafarar da ya tanada ya zai da ita? Ina fatar kun fahimta. Ba cewa ni ku te ku saba ma Allah ba, amma abin da ke so in nuna muku wai cewa adali ko mutumin kirki ko kaza ba wai sai wanda ya tsalkaka baya sabo ko guda ke zama adali ba, ba sai wanda ya tsarkaka baya sabo ko da makaruhi shi ke zama salihin mutumin kirki. A ko kana sabo, in dai ya ake ganowa ne na kirki ne, sai ya za ayyukan alkhairin ka sun rinjaye sabon yawa. Kuma sabon, alhamdulillah, duk saba ma Allah ne kawai, babu shirka, babu kafirci ciki. Ina fatar kun fahimta. Kuma alhamdulillah, kuma Allah ya sa ma wasu abubuwan akan jahilci kake yin su, ko ma rashin sani ko kuskure. Kaga duk waɗannan Allah na gafarta su. Ina fatar kun fahimci abin da nake nufi. To Allah ya shiryar da mu. To sai ya ce inna Allah gafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinƙai. Allah gafarta mana. Don haka duk kun jiya Allah mai yawan gafara ne. Sai ya zo da shi gafurun ala wazni fa'ulun, rahimun kuma ala wazni fa'ilun. Da fa'ulun da fa'ilun, malaman sarfu sun kace waɗannan duk sigogi ne na mubalaga. Shi yasa da bance inna Allah gafurun, Allah mai gafara, in kace Allah mai gafara baka fassara ka yi kuskure. Allah mai yawan gafara, fa'ul da fa'il sigogi ne na mubalaga. Hakan ga rahimun, Allah mai yawan jinƙai, kakkace Allah mai jinƙai, mai yawan jinƙai, gafarar da babu wanda ya san iyakarta, haka jinƙayin da kuma babu wanda ya san iyakarsa. Muna tare? To Allah ya gafarta mana. Hikimar wannan, duk wanda ya san yana bisa ga wani abin saƙon Allah, to ya saki jiki ya roƙi Allah gafara, Allah na gafartawa. Kakka ɗauka ai ni na halaka. Kada ka yanke tsammani, la taqnatu min rahmatillahi.
يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Na'am.
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Na'am.
إنه هو الغفور الرحيم.
Tabaraka wa ta'ala ya kira bayansa masu imani ya ce kakku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Duk abin da kake yi na laifi, kakkace ni kan ni na san Allah bai yi mini gafara ko alama. Allah ya gafarta laifin da ya wuce naka. Wani laifi duniya ya wuce tarayya da Allah. To don kana da shan giya da tarayya da Allah, wahi laifi wahi girma? Tarayya da Allah ta fi girma. Mushriki nawa Allah ya yafe ma? To balle igiyar da ka sha, in ya ka tuba dai tun dare bai ma ba, tun lokaci bai kware ba. In ya ka tuba, illa ɗai jinkirin tuba, ka ƙi tuba ka nace ga shan giya, shi ya illa. Amma in dai ka gano giyar bata da kyawu, Tun da shekarun jiya mun karanto kaji kwashiya giya nan duniya ya mutu bai tuba ta aljanna kan bai shanta. Sai ka ja ka ce a to kai kan baka yadda ka yi wanga hasara. In niyya ka tuba don mu sha waccan tare da kai. Ina fatar kun fahimta. Hakan ga wani laifi ya wuce mutum ya ɗauki kansa kalli ya tai da niyyar kashe manzon Allah, ya ta yaƙi da manzon Allah. Mutum nawa na fito faɗa da manzon Allah sun kashe manzon Allah mutane, da sun samu sa'ar manzon Allah kashe za su yi, amma sun ka tuba daga baya Allah ya karɓi tubar su. Allah ya gafarta musu ko bai gafarta musu ba? Balle yan zinar da haka yi. Yan zina Allah ya fe ma akan kayan zinar bakin mina ga Allah ba bakin koyi ba ne. In niyya ɗaya ka tuba, mu ita a shawarar mu gare ka yi niyya ka tuba. Kakkace sai gobe ko sai na gama kaza ko sai lokaci. In niyya yanzu da ka gano zinan nan ba ta da kyau, niyya ka tuba. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne mai yawan jin kai. Allah ya gafarta mana. To sai aya ta gaba ya ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
Na'am. Na'am. Haka kuma duk abin da kake bisa gare shi na ayyukan alkhairi kada ya ruɗe ka ka ɗauka kai tsalkakakke kai shafaffe hake da mai, wani mai laifi shi ne kawai ba na ƙwarai ba. Kada ayyukan da kake aikata na alkhairi ya ruɗe ka. Hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wasu mutane guda biyu, ‘yan uwa guda biyu, guda mutumin kirki guda mutumin banza. Sai mutumin kirkin nan dibin irin ayyukan da yake yi na addini na kirki da kuma irin abin da ɗan uwan can nashi yake bisa gare shi na ta'asa na barna na sabon Allah, sai yayi rantsuwa ya ce wallahi la yaghfiru Allahu li fulanin, wallahi ba yadda za a yi Allah ya gafarta ma wani. Kaga ya yanke mai kamna daga Ubangiji ko? Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko Jibril a gaya manzon Allah, wane ne mai rantsuwa? Allah ya ce wane ne yayi rantsuwa ba zan gafarta ma bawa na ba? To na gafarta mai, kai ko na bata ayyukan nan naka da kake bugun gaba da su. Don kakka taba shiga tsakanin bawa da Allah. Yadda an ka ce kai ba an ce kakka yanke ƙauna ba, to kakka yanke ma wani don ka rena shi. Ko kana kai dai Allah ka so shi wancan mai laifin Allah bai so, kai ma ba laifin kai ba, amma an ka ce kakka yanke ƙauna. Don haka duk abin da mutum ke yi, roƙan mai Allah ya shiryar da shi. Kakkace su wani kan sun bushe hitillunsu, a'a babu bushe hitila. Dama kuma shi Allah ba farkon rayuwa yake la'akari da ita ta bayansa, ƙarshen rayuwa. Duk abin da mutum ya mutu da ƙarshe za a tayar da shi a kansa. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yanzu waɗancan ƙawayawa ba sun ce mun yi imani mu mu'minai ne, Allah ya ce a'a ku dai ce kun musulunta. Sai Allah ce innamal mu'minuna, abin sani kawai waɗanda an mu'minnai, in ba ku san mu'minnai ba to kowa ya buɗe kunnen sai ya ji. Mu'minnai kawai alladhina amanu billahi wa rasuli, su ne waɗanda sun kai imani da Allah da manzonsa. Imani da Allah, imani yadda da cewa akwai Allah, sannan yadda da dai duk abin da an wajibi a yi imani da shi. Menene wajibi a yi imani da shi? Abubuwan nan guda shida da sun ka zo cikin hadisi: Al'imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Imani da duk abin da an ka wajabta yin imani ne, to duk sun shigo cikin imani da Allah. To mu'minnai waɗanda an mu'minnai kawai, kaga sai ya kawo inna ma adatu hasarin. Kawai waɗanda an mu'min, in bancin waɗanda da za a lisa ba wani mu'mini. Shi fa'idar innamal gada Allah ya kawo, ya ce innamal mu'minuna, abin sani kawai waɗanda an mu'minai, alladhina amanu billahi wa rasulihi, su ne waɗanda sun kai imani da Allah da manzo. Akwai yadda za a yi wanda bai yi imani da Allah bai zama mu'mini? Akwai yadda za a yi wanda bai yi imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ya zama mu'mini? Ko alama. Don haka sharadi na farko na imani, yin imani da Allah da manzonsa. Na biyu, thumma lam yartabu, sannan imanin nan kuma ba su yi shakka cikin imanin nan ba. Domin akwai waɗanda sun yi imani amma tare da shakku. Me sunansu? Munafukai.
Munafikai in sun ka zo, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا.
Na'am.
وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Tabaraka wa ta'ala yana ba da labari game da munafukai, ya ce wa idza laqul ladina amanu, in sun ka hadu da mu'minai, qalu amanna, sai su ce mu mun ai duk mu ne, mu mun imani. Kaga munafukai sun yi imani ko ba su yi ba? Sun yi imani amma da baki, imanin su bai kai cikin zuciya ba. To kaji in sun ka samu feluwa, kaga suna da shakku. Ina fatar kun fahimta. Yace wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatin, amma in sun ka wofinta zuwa ga shaydannun, sun ka hadu da Yahudawa, qalu inna ma'akum, sai su ce mai Yahudawa muna tare da ku. Sai ce to ai dazu mun gane ku tare da musulmi, sai su ce inda ma nahnu mustahzuna, ai mu masu izgi, ai izgili ne kawai muke musu, amma ga hakikani muna tare da ku. Munafukai tare da wa suke ga hakikani? Tare da musulmi ko tare da yahudu? Tare da yahudu. Don shi imani is uncompromising, ko ka tsaya kai imanin ƙwarai ko ka bari gaba ɗaya. Shi an ma'anar maganar Allah da ya ce ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fis silmi kafatan.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة.
Yace ya ku waɗanda sun kai imani ku shiga musulunci gaba ɗaya. Kaga ba a raba kafa, muna bara muna karuwa, a musulunci bai ɗauka wannan. Ko ka zan musulmi tsintsa ko ka zan kafiri tsintsa, amma babu muna bara muna karuwa. To Allah ya shiryar da mu. To haka kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Na'am.
والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Tabaraka wa ta'ala yana ba da labarin munafukai da irin imanin munafukai, sai ya ce idza ja'aka almunafiquna, in munafukai sun ka zo maka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qalu nashhadu innaka la rasul, sai su ce muna shaida cewa kai manzon Allah ne. Haka suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce ƙyale su, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Ko su shaida ko ka su shaida, shi Allah ya san kai manzon sa ne. Wallahu yashhadu, Allah yana shaida, innal munafiqina lakaza, cewa lalle munafikai maƙaryata ne. Maƙaryata ne ga mi? Ga da'awar imanin da sun kai. Imanin munafikai imanin ƙarya ne, imanin baka ne. Don haka duk wanda imanin sa ya tsaya ga baki kawai bai kai cikin zuciya ba, balle ga ba su aikata, to sunansa munafiki. Don haka kaga ashe munafiki shi ma yayi imani, amma wani irin imani? Imanin baki kawai. To shine Allah ya ce waɗanda an mu'minai kawai su ne waɗanda sun kai imani da Allah da manzonsa ɗaya. Thumma lam yartabu, sannan kuma imanin nan ba su yi shakka ba cikinsa, ba su yi shakka cikin imaninsu ba, babu shakka. Kaga kenan babu ƙwaya azzara ta munafuci cikin zuciya, don munafukai su adda shakka cikin zukatansu. Biyu, sannan sharaɗi na uku na imani, wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, kuma sun kai jihadi da dukiyoyinsu da rayukan cikin daga kalmar Allah. To sai mutane sun cika waɗannan sharuɗa guda uku sannan suka iya zama masu iya. Waɗannan ukun su ne kawai muminai. Ina fatar kun fahimta. Gudansu duk an ka rasa cikin ukun ga, to hattal ana ya Umar, har yanzu baka zama mumini ba. Muna tare? Sai malamai sun ka ce Allah ya game abubuwa guda uku. Na farko, imani da Allah da manzonsa. Na biyu, rashin shakku, a samu natsuwa cikin zuciyarka game da imanin nan da ka yi. Ba wai ka yi imani ne domin wata manufa ba. Shi yasa ai Imam al-Bukhari ya ce su waɗannan ƙauyawan da Allah ya magana qalat larabu amanna, kaga imanin da sun kai da wata manufa. Dama me ya kawo su Madina inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Neman taimako, fari an kai musu, ba su da abin da za su ci. Don haka in kana son manzon Allah ya saurare ka, ko dole ka ce ka shiga addini ne. To shi yasa kaga Allah ta da sun ka ce sun yi imani, Allah ya ce a ku dai faɗi gaskiya, ku dai ce kun miƙa waya.
Amma shi ko duk wanda ya zanna da mutumin kirki, in dai akwai alheri cikin zuciyarsa, ba da daɗewa ba ɗabi'un mutumin kirkin nan za su baka sha sai ka bi shi. Ina fatar kun fahimta. Don haka tsakani da Allah, zuwan da sun kai Madina ba wai addini ya kawo su ba, neman taimako sun ka zo inda manzon Allah. Amma wace hanya za su samun huskar manzon Allah tashin farko? Su ce sun shiga. To shine sun ka ce sun shiga da baki. Amma Allah ya san abin lokacin bai kai zuci ba. To yau da gobe, yau da gobe, zaman su tare da manzon Allah sai sun ka miƙe. Shi yasa Allah ya yi amfani da kalmar lamma. Ina fatar kun fahimta. To shine sai Allah ya ce kawai waɗanda an mu'minai su ne waɗanda sun kai imani da Allah da manzonsa, thumma lam yartabu, sannan kun ba su yi shakku ga imanin nan ba. Duk imanin da adda shakka, to wannan ba imanin ƙwarai ba ne. Ka ce ka musulunta, amma wai ko lalura ga ko wai ko ana kare cin lahiya, kai kai, wai ko lalura ga ana cin nasara gare ta, to kaga kana da shakku ko? To har yanzu baka zama mu'mini ba. Sannan na uku, wajahadu, sun kai jihadi, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da rayukansu, fi sabilillah, cikin daga kalmar Allah. Malamai sun kace jihadi nan ba wai sai jihadi da takobi ba, duk abin da zai sa musulunci ya ci gaba wanda ka yi da rayuwarka ko da dukiyarka jihadi ne fi sabilillah. Iyaka wancan na takobi shine babban jihadi. Ina fatar kun fahimta. Don haka daga cikin manyan sharuɗan imani, imani da Allah da manzonsa, wanda imani da littafan Allah sun shigo cikin imani da Allah, imani da mala'ikun Allah sun shigo, imani da ranar ƙarshe ya shigo, imani da ƙaddara duk ya shigo cikin imani da Allah. Shi ko imani da manzannin Allah sun shigo cikin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga Allah ya dunkule arkanul imani guda shidda cikin wannan magana, ya ce allazina amanu billahi wa rasulihi. To duk arkanul imani suna nan cikin imani da Allah da manzonsa. Muna tare. Sannan ba su yi shakku, babu shakku cikin imaninsu. Sannan kuma abu na uku, sun kai abu mafi wahala cikin musulunci. Domin hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wadhirwatu sanamil amri aljihadu fi sabilillah. Tsololuwar tozon al'amarin musulunci duka shine yin jihadi. Da kaga mutum ya ɗauki takobi ya fita jihadi fi sabilillah, to wannan shikenan, ka daha Qur'ani ka rince wannan musulmi ne in dai ya fita don Allah. Hadisi ya tabbata, an zo an tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, mutumin da ya fita wurin jihadi domin riya, ya nuna ma mutane shi jarumi ne, da mutumin da ya fita domin kariyar kabilansu, da mutumin da ya fita don addinin Allah ya ci gaba, wane ne fi sabilillah? Yace man jahada litakuna kalimatullahi hiyal ulya fa huwa fi sabilillah. Fitar da kai baka da wata manufa illa don addini ya ci gaba, addini ya samu ɗaukaka akan kafirci, addinin musulunci ya rinjaye akan ka. To duk wanda ya fita jihadi, to wannan shi a tsolo duk ayyukan musulunci ba wanda ya wayan jihadi. Shi yasa Annabi ya kira tsololo tozon al'amarin musulunci. To duk wanda ya cika waɗannan abubuwa guda uku, to shikenan ya zama mumini. In ya kira kansa mumini babu ja, ba wanda zai musantawa. Amma duk wanda bai tara waɗannan abubuwa guda uku bai kira kansa mumini, to yayi zuƙu. Ya dawo da baya ya karatun zuƙu. Shi dai kai dai in ka ce la ilaha illallah ka batta nan, kai musulmi ne. Allah ka tabbatar mana da imanin mu. Sai Allah ya ce ulaika, waɗannan waɗanda na tabbatar da waɗannan sun ka zama mu'minai na haƙiƙa, humus sadiquna, su ne masu gaskiya fidda aihimul iman, ga da'awar imanin da sun kai. Don haka duk wanda ya tara waɗannan siffofin guda uku, imani da Allah da manzonsa, sannan da rashin shakku ga imanin, sannan da jihadi na daga kalmar Allah da dukiya da kuma rayuwa, to wannan in ya ce mumini ne, wannan ya faɗi gaskiya. Amma duk wanda bai cika waɗannan sharuɗan ba, in ya ce mumini ne, bai faɗi gaskiya ba. Shine ma'ana ulaika humus sadiqun, waɗannan su ne masu gaskiya ga da'awar imanin da sun kai. Sai ce qul atu'allimuna Allah bidinikum.
قل أتعلمون الله بدينكم.
Na'am.
والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
والله بكل شيء عليم.
Ka san mutumin ƙauye ba rabuwa lafiya ake yi da shi ba. Yanzu ba sun zo sun ce mun yi imani, an kai musu gyara ba, kuma an ka faɗi waɗanda an mu'minai. To da wannan aya da ta gabata, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi, da Annabi ya karanta musu ita, sai sun kada sun ce wallahi manzo Allah haka nan muke, wallahi mu mu'minai ne. Sun yi jihadi. Ya an ka san babu shakka ga imanin su?
To ka gani, to shi ne sai sun ka zo suna wallahi mu manzon Allah in dai waɗannan su ne duk mun cika waɗannan sharuɗa. Sai Allah ya saukar da wannan, yace qul, ka ce musu ya rasulullah, atu'allimuna Allah bi shin wai Allah kuke sanarwa game da addini, Allah kuke sanarwa game da addinin ku? In kai mumini ne, in ba mumini bane, Allah bai hika sani ba, tunda shi ya halicci zuciyarka, daidai da abin da ka ɓoye can cikin zuciyarka Allah ya sani. Mu mutane kake ɓoye ma, sai abin da ka yi bayyane muke, amma shi Allah in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Wani wuri yace wa in tajhar wa in
tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu as-sirra wa akhfa.
Ko ku bayyana magana ko ku ɓoye, duk guda ce wurin Allah. Fa innahu ya'lamu sirra, Allah ya san abin da a ɓoye, wa akhfa, da abin da ya fi ɓoye boyuwa. Abinda kun ka yi ɓoye Allah ya sani, wanda ya fi ɓoye ɓoyewa, to me ya ɓoye, menene ya fi ɓoye ɓoyewa? Yanzu yanzu in ja wani Malla Amin da Malla Abubakar da Mallawa da ina son ganin ku, sai mu shige nan falo na mu yi, saura sun san abin da mun ka yi, kaga mun ɓoye, ka abin da mun ka yi ɓoye kenan, abin da ka ɓoye ma mutane ba su gani, to mi fi ɓoye zama ɓoye. Shi kuma abinda ba wai su ba kowa baka waɗa ba, ka bashi can cikin ƙoƙon zuciyarka, to shi ma Allah ya san shi. Yanzu in ni kire su mun ka shiga cikin falo na faɗa musu ni ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kaga sauran mutane ba su sani ba, kaga na siranta da su kenan, na an ɓoye ma saura. To amma wannan shi kuma ko su ban faɗa ma ba, na bashi can cikin ƙoƙon zuciyata. Kaga to daidai da abin nan kun ka bari cikin ƙoƙon zuciyarku duk Allah ya sani. Sai Allah ya ce atu'allimuna Allah bidini, goyi kuna sanar da Allah ne game da addinin ku. Wallahu ya'lamu ma fis samawati wa ma in ba ku san matsayin Allah ba to ku jiya, Allah yana sanar da duk abin da a cikin sammai da abin da a cikin ƙasai. Kenan duk sirrin da a cikin sammai, abin da a ɓoye wanda a cikin sammai Allah ya san shi, da duk abin da a ɓoye cikin ƙasai kuma duk Allah ya san, don shi ya halicce su. To in ya san yanzu aka faɗa mai abin da a cikin sama ta uku cikin ku, ko ta biyu ko ko ta farko, asha duk ba ku sani ba. To shi Allah da abin da a cikin sama ta farko, sama ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, ba ya kasan mai kenan ba, da abin da a cikin saman su kuma, da abin da a cikin sama, da kursiyun, da al'arshi, da ma abin da ya wuce al'arshi, duk Allah ya sani. To wanda adda wannan ilimi kuka zuwa kuna ce mai kun musulunta, kun ba ku, in kun musulunta ai shi Allah ya sani. Shi an ma'ana. Don haka ba a bugun gaba da addini kenan. Addini shi ba wai laysa bi amaniyikum wala amani ahlil kitabi, ba guraci guracin ku ko guraci guracin ahlil kitabi. Alqur'ani, addinin musulunci aiki ne. Shi yasa Allah ya ce wa qul li'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, kace musu ku te ku yi aiki. Musulunci ba zancen baki bane, wallahi mu ahlus sunna ne. Yanzu ga sunna nan an cika kasa da sunna ta baki amma babu aiki. Hadisai ne mun ka karanta ga littafi, ga littafai nan gaba gare ku a targhib mun karanta hadisai, hadisai sahiha ingantattu. Manzon Allah ya ce duk wanda sutura ta in dai namiji ne ta wuce idanunsa wuta yayi, kun yadda ku shiga wuta. Akan ragga dudan wanduna, ragga akan raggan wanduna. Duk mai imani da yana wasa da wuta, ai kamata yayi dukkan naɗi wandunan gaba ɗaya ka tasan matela. In ka bashi naira 200 duk yana gugunce ma su ya sake lahiya, shikenan ka zanna dan aljanna. Ka tsira daga wuta, ka yi da'a ga manzon Allah. To ina manzon Allah ya kai ga ayi mai wannan da'a? Bai isa ba. Shi an ma'ana. Kuma an ka motsa gobe, wallahi ni ahlus sunna ne ko wallahi ba da maulidi. Ce ma an kai wanda ban maulidi shi ahlus sunna. In baka maulidi to ai kana bukin saukar karatu. Ba maulidi bane shi ma. Ɗalibi nawa ya soke ga hannun manzon Allah? To guda nawa an kawo bikin saukar karatu? An hakire manyan gari su taho da gwamna da sarkin musulmi da kuma a yi ƙarya da yaudara. Domin in za a bikin saukar karatu, yaro aka sai a kira yaron ga sai a sa mallami mai musu Qur'ani, sai ya daddaka mai ai wata uku yana ludda ina haɗe na kalkautara.
Wata 3. Shi kuma a samu wani yaro, shi ko a samu hadisul awwal aw hadisul sani ko hadisul wani hadisi dai, shi ma ya wata 3 yana daddaka tai. In preparation na bukin saukar karatu. Ba haka na ake yi ba. Shikenan, to yanzu za mu karanta Qur'ani, sai a kira yaro ya karanta, ina da in ke ƙara ce karanta ta gaba gare ta kajiya. Da nuna malamai sun yi aiki. Wannan ba yaudara bace da ƙarya. Ƙarya ce da yaudara. To ahli sunna ka ƙarya da yaudara. Shi ku wancan, to yanzu za mu karanta hadisi, iwa da karanta hadisi, sai ya karanta hadisin nan da an kai wata 3 ana ludda mai shi. Sarkin musulmi ya gani don ya ba ku kuɗi, ya san kun yi aiki. Kaga ashe ya nuna duk aikin da kun kai wani shekaran nan ba don Allah kun kai ba, yanzu gawa kuke neman sakayya? Ga gwamnati da sarkin musulmi. To Allah ya tsare mu daga bata ayyukanmu. Don haka duk irin suna, in dai an ce annabi bai yi maulidi ba, to kuma annabi bai yi bikin saukar karatu ba. To mu gare mu duk matsayinsu guda. Duk matsayinsu guda. Da bikin sabo shekarar musulunci. Ba ku ganin ana ta bukukuwa in sabuwar shekarar musulunci ta taho? To ina an ka samu shi ko bikin sabuwar shekarar musulunci? Ga waɗancan da an ka ce gare su an ka samu maulidi. Gare su an ka samu happy new year. Ba ku ganin new year ta nasara har hutu aka ba su wa? To shi na annan musulmi na kira su ma sabuwar shekarar musu a ba da hutu, kuma yana na an ba da hutu. To ina annabi ya ce a yi hutu ka a yi aiki sabuwar shekarar musulunci? Haka duk guda ne. Ko ku bari ko ku ba suka waɗancan. To Allah ya shiryar da mu. To shine Allah ya ce kulka ce musu ya kai annabi, atu'allimuna Allah bidinikum, shin wai kuna sanar da Allah game da addinin ku ne? Wallahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil Allah yana sanin duk abin da a cikin sammai da abin da a cikin ƙasa. Wallahu bi kulli shay'in alimun, Allah masani ne game da komi. To Allah ya ce Allah yana sane da duk abin da a cikin sammai da abin da a cikin ƙasa, kuma sai ya ce wallahu bi kulli shay'in alim, ya sake maimaitawa wallahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi. Allah yana sane da duk abin da a cikin sammai da abin da a cikin ƙasai. Ko shikenan yanzu ba ya game komi ba. Sai ya koma maimaita ya ce wallahu bi kulli shay'in alimun. Kamata ya ce wa huwa bi kulli shay'in alim, sai ya kawo lamiri. Maimakon lamiri sai ya ambaci suna ne, ya ce ya sake maimaita Allahu bayan an ambace ta da farko, ya ce wallahu ya alamu ma fi samawati wa ma fil ard. Sai malamai sun ce me ai hikima sake maimaita Allahu nan, wallahu bi kulli shay'in alimun? Domin abin da Allah ya ce da farko, Allah yana sane da duk abin da a cikin sammai da ƙasai. Sama guda nawa mun ka sani? Guda bakwai. Ƙasa fa ita ma bakwai. To duk abin da a cikin su Allah Tabaraka wa ta'ala yana sane da su. To iyakan inda sanin Allah ya tsaya kenan. Akwai wani abu saman sama ko babu? Akwai. In ka wuce sammai guda bakwai ne, babu ta takwas. Ko akwai ta takwas? Guda bakwai ne Allah ya halitta. Wata saman wata, wata saman wata, wata saman wata, ga sunan har guda bakwai. To can in ka wuce sama ta bakwai kuma akwai wasu halittu. To shi a hikimar da yasa Allah ya kawo wallahu bi kulli shay'in alimun, kai ba abin da a cikin sammai da ƙasai ɗaya ba, komi Allah yana da masaniya game da shi. Ba abin da ya fita kenan daga ilimin Allah. To sai ya ce yamunnuna alayka an aslamu.
يمنون عليك أن أسلموا.
Na'am.
قل لا تمنوا علي إسلامكم.
Na'am.
بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Tabaraka wa ta'ala ya ce yamunnuna alayka, su dai ƙauyawan nan dai da sun ka zo, larabawan ga na ƙauye da sun ka zo neman taimako ko? To Allah ya ce yamunnuna alayka, suna yin gori gare ka ya manzon Allah, an aslamu, da sun musulunta. Kuma daga cikin maganganun da sun kai sun ka zo suna gora, to mu manzon Allah mu dai ka san wallahi haka ɗaya mun ka musulunta, ba irin ƙabilar wanda ƙabilar wanda sai da an kai yaƙi da su ba. Mu ba wanda ya yaƙe mu kun ba wanda ya abin ga mu on our own mun ka zo mun ka musulunta. Don haka suna wa manzon Allah gori, ai su ba su yaƙai ba kuma ba su shiga cikin masu yaƙi ne ba. Qul, Allah ya ce ka ce musu la tamunnu alayya islamun, kada ku yi mini gorin musuluncin ku.
Kada ku yi gorin, kada ku yi gori. Kun san gori ko? Manni. La tamunnu alayya islamukum, ka ce musu kada ku yi gorin musuluncin ku gare ni, kada ku yi min gorin musuluntar da kun kai. Balillahu yamunnu alaikum, a'a, Allah shi ya kamata ya gori gare ku, an hadakum lil imani, saboda ya shirya da ku zuwa ga imani. Akwai ni'imar da ta kana kafiri a shiryar da kai ka musulunta? Babu. To hikimar Allah ce Allah ya shiryar da ku. Ina fatar kun fahimta. Wannan yana cikin ƙarin hujjar su Ibn Kathir na cewa waɗannan mutanen ba munafukai ba ne. Don kaga Allah na ishara cewa dai sun musulunta. Sannan lammar da Allah ya kawo wadda at-tawaqqu'i tana nuna yanzu kan ba mu'minnai ba ne, amma dai ana fatan zaman su mu'minnai nan zuwa gaba kaɗan. Ina fatar kun fahimta. Yace balillahu yamunnu alaikum, a'a, Allah shi yake ya kamata ya gori gare ku, an hadakum lil imani, domin ya shiryar da ku, bi an hadakum lil imani yake, domin ya shiryar da ku ga yin imani, in kuntum sadiqina, in dai kun zamo masu gaskiya cewa ku mu'minnai ne. To bai kamata ku yi min gorin musuluncin ku ba, Allah ya kamata ya yi muku gori don shi ya shiryar da ku. Sai ya ce inna Allah ya'lamu ghaibas samawati wal ard.
إن الله يعلم غيب السماوات والأرض.
Na'am.
والله بصير بما تعملون.
Sai ya ce inna Allah ya'lamu ghaibas samawati wal ard, ya saki maimaita, Allah shi yake da masaniya game da duk abin da ya ɓoye cikin sammai da ƙasai. Shine gaibi, abin da a ɓoye. Duk abin da ya ɓoye cikin sammai da ƙasai, gaibi na cikin sammai, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya san da shi. Haka gaibi na cikin ƙasai, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ɗaya ya san da shi. Shine ma'anar inna Allah ya'lamu ghaibas samawati wal ard. Lalle Allah shi yake da masaniya game da abin da na ɓoye cikin sammai da ƙasai. Wallahu basirun bima ta'maluna. Allah mai gani ne game da abin da kuke aikatawa. Me ma'anar Allah mai gani ne game da? Don haka yana gani, ya sani, kuma zai yi muku hisabi akan duk abin da kuka aikata gobe kiyama. Wanda ya aikata aikin alkhairi, Allah ya gani ya sani, za a ba shi sakamako na alkhairi gobe kiyama. Wanda ya muna na aiki, Allah ya gani kuma ya sani, za a ba shi sakamako irin aikinsa gobe kiyama. Allah shi ba mu iko mu aikata ayyukan alkhairi. Wannan shine ƙarshen surat. Muna roƙon Allah ya sa mana albarka ga abin da muka karanta. To ya ku jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alqur'anu hujjatul laka aw alayka. Qur'ani ko ya zan hujja gare ka, in ka jiya ka yi aiki da shi ya zan hujja gare gobe kiyama ka shiga aljanna. Aw alayka, ko ya zan hujja a kanka, ka jiya ka yi biris ka sa kafa ka take ka ki aiki, ya zan hujja gobe ko kiyama baka cewa baka sani ba, sai a kafa shi hujja akan ka akai ka wuta. Yanzu cikin ku akwai mai cewa waɗannan dokokin ladubban ga da Allah ya ka cikin wannan sura bai san su ba? To wallahi Qur'ani ba wai littafin tarihi ne ba kawai, a'a, kundi ne na dokoki. Ita ko doka, sanda duk kaga an sa doka, ko gwamnatin Najeriya kaga ta sa doka, me manufarta? A bi dokat. To Qur'ani kundi ne na dokoki, ku yi kaza kar ku yi kaza. Waɗannan ladubban da kun ji Allah ya kawo ba wai labari ne kawai yake ba mu shikenan a sha a yi shaci faɗi a wace ba. Dokoki ne, haka Allah yake son mu zama. In mun ka zama su zan dalili gare mu gobe kiyama a samu aljanna. In kuma mun ka sa kafa mun ka take bayan mun karanta, sai su zan dalili gare akan mu, sai a kai mu wuta. Don haka mu yi addu'a, Allah waɗannan ladubban da mun ka karanta da sauran duk abubuwan da Qur'ani ke karantar da mu da hadisai ingantattu, Allah ka sauƙaƙa mana ya aiki da su. Abinda na faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, ya shafe cikin zukatanku. Rikici na can ya barke tsakanin ƴan uwanmu musulmi Falasɗinawa da Yahudawa, abin kuma har ya ƙazamta. Don ku tashi tsaye ga musu addu'a, Allah ka ɗora nagari akan mugu. Ya Allah, alƙawarin da ka yi cewa sai ka tara Yahudawa, Allah ka zartar da wannan alƙawari lokacin da muke raye. Allah ka ba waɗannan Falasɗinawa rinjaye akan waɗannan babbaƙun kafirai. Ubangiji Allah, duk shirin da sun kai, Allah ka mai sai bisa ga kawunansu. Allah ka sa wanga yaƙi ya zan sababbiyar wacewar Isra'ila. Allah ka zaburar da ƙasashen musulmi su kai musu ɗauki. Allah ko ku bari mu jaye, Allah ka izo mala'iku na da wurin ka ɗairan ababila. Allah ka izo mala'iku zo su kai ma Falasɗinawa ɗauki. Allah ka tattara tsawon nan ƙungiya ta Yahudu.
Allah ka tarwatsa Isra'ila. Duk masu goyon bayansa koda da magana ne masu nuna jin daɗi abin da sun kai, Allah ka halakar da su. Allah ka yi musu da kawa ashabul fil. Allah ka nuna mana ƙuduro, Allah ka nuna mana abubuwa na ban mamaki na ƙudurarka akan bani Isra'ila. Allah ka yi musu, Allah ka sako musu bama-bamai na bala'i. Yadda accan suna jefa ma bayanka bama-bamai akan zalunci, Allah ka jeho musu naka bama-bamai. Allah ka halakar da su. Allahumma ahsihim adada wa qatluhum bidada wa la tubqi minhum ahada. Allahumma ahsihim adada wa qatluhum bidada wa la tubqi minhum ahada. Allahumma ahsihim adada wa qatluhum bidada wa la tubqi minhum ahada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.